نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم أجرنا من النار. Ya ‘yan uwa masu girma, wannan ce juma'an mu ta ƙarshe a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadana. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya azurta mu da ganin juma'ar da take cikin wannan wata gaba ɗaya. Hudubar mu a yau za ta yi jawabi ne akan zakar kono da sallar idi. Da ‘yan uwa masu girma, zakkar kono ita ce ake kira da zakatul fitr. Hadisi ya tabbata ga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda a gare su, ya ce faraba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama zakatul fitr. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya farlanta zakatul fitr sa'an min tamrin, sa'i ɗaya na dabino, aw sa'an min sha'irin, ko sa'i ɗaya na alkama. Alal abdi, za a fitarwa da bawa, wal hurri, da ɗa, wal zakari, da ɗa namiji, wal unsa, da ya ta mace, wasagiri, da ƙaramin yaro, wal kabiri, da babba, minal muslimina, daga cikin musulmai. Duk wayannan manzo Allah ya ce a fitar musu da zakatul fitr. Wa amara biha an tu'adda qabla khurujin nasi ila salati. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, inji Abdullahi dan Umar, ya ce yayi umarnin a ba da zakatul fitr kafin a tafi masallacin Idi. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka ruwaito wannan hadisin. Zakatul fitr sunna ce mai ƙarfi ya yan uwa, wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wajabta ta akan dukkan musulmi, manya da yara, maza da mata, har da bayi, da duk mutumin ma da kake ciyar da shi. Duk wanda yake ƙarƙashin kulawarka, kai za ka fitar masa da zakatul fitr. Miqdaruha, nisabinta, abinda za a bayar shine sa'i ɗaya. Sa'i ɗaya shine mudannabi huɗu. A sami mutum mutawassidi ya haɗa tafukan hannunsa haka, ya ɗebo sau huɗu ya zuba, ka san mutum ɗaya kenan ya bayar ga kowane mutum da kake ciyarwa. Kuma za a ba da ita ne daga galibin abincin da mutanen wurin suke ci na yau da gobe. Misali, kamar gero in a ƙasar Hausa ne, da alkama, da wake, da masara, da shinkafa, da dawa, da maiwa, da acca, da ibro, da dabino, da cikwi, da alas, da sauransu. A wata faɗar ma aka ce idan shi alas wata ƙwaya ce bata kai girman alkama ba, ‘yar ƙarama, ta yi kama da alkama, wanda mutanen ƙasar Yemen inda ake yaƙi yanzu galibi abincin mutanen garin ne. To ko shi ne a cikin abincin da mutanen wajen suke ci, to a cikinsa za a bayar. Kamar yadda hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa kunna idza kana fina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama nukuriju zakatul fidri an kulli sagirin wa kabirin hurrin aw mamlukin sa'an min da'amin. Shine mahallin shayi, sa'i ɗaya na abinci. Ya ce abinci, duk wani abu da ya amsa sunan abinci sai a bayar a ciki.
Sai kawo misalai, yace aw sa'a min aqidin, ma'ana sa'i ɗaya na cikui, aw sa'a min sha'irin, ko sa'i ɗaya na alkama, aw sa'a min tamrin, ko sa'i ɗaya na dabino, aw sa'a min sha'irin, ko kuma sa'i ɗaya na sha'ir. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka ruwaito wannan hadisi. Duk abin da mutane suke ci a wuri wanda suka ɗauke shi shine abincinsu, ko kwaki ne ko dankali ko doya, shine abincinsu, mafi yawancin abincinsu, sai su fitar a ciki lokacin da ta waje ba a fitar da ita. Zakatul fitr ana fitar da ita ne ta fuskoki guda biyu kamar haka. Na farko, za a iya fitar da ita ya rage ma kwana 2 a yi sallah ko ma kwana 3, saboda hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda ya zo a cikin muwadda ta Imam Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yana bayar da zakatul fitr shi Abdullahi dan Umar kwana 2 ga sallah ko kwana 3 ga sallah. Musamman yanzu halin da ake ciki, za ka iya bayarwa kafin sallah din. Fuska ta biyu, wani sashi na malamai suna son a fitar da zakatul fitr bayan alfijir ya fito, yayin da alfijir ya fito a ranar Idi, kafin mutane su tafi masallacin Idi, sai a a'auna, sai a babbayar. Wasu kuma sashin wasu malaman suka ce a'a, za a fitar da ita ne bayan rana ta faɗi a ranar ƙarshe ta watan Ramadan. Idan rana ta faɗi to sai a ɗauka a bayar. Wannan saɓani na malamai, ya uwa masu girma, ya ba da wata fa'ida cewa to wanda aka haifa kafin alfijir ya fito da kuma wanda aka haifa bayan rana ta faɗi, shin za a fitar musu da zakatul fitr ko ba za a fitar musu ba? Yayan uwa masu girma, ana rama zakatul fitr? Ana ramawa in a ranar sallah baka samu ba, sai kashe gari ko da safe babu, da yamma sai Allah ya hore. Imam Malik, Allah ya ƙara yadda gare shi, yake cewa a cikin Muwadda ƙarƙashin wannan mas'ala, yake cewa wanda ya fitar da zakatul fitr kafin a tafi masallaci ta yi, wanda ya fitar bayan an dawo daga masallaci, ya ce ta yi, sai ce insha Allah. Imam Abubakar Jabir Aljazairi shi ma a cikin littafinsa mai suna Minhajul Muslim, ƙarƙashin wannan mas'ala shi ma da ya zo sai yake cewa, ya ce wa waqtu qaba'in huwa min ba'di salatil idi fasa'idan fa innaha tu'adda fihi wa tujzi'u ma karahatin. Yace ana ramawa bayan an dawo daga masallaci, Allah ya hore, za a bayar. In aka bayar kuma ta yi, sai dai kayi makaruhi. Wato a nan wayannan maganganun na malamai suna nuna kenan ana iya bayarwa in a lokacin da ta zama wajibin bata samu ba, daga baya ta samu, za a iya bayarwa. Haka nan Shehul Islam Ibn Taymiyya a cikin Ikhtiyaratul Fiqhiyya nasa yake cewa wa man ajaza an sadaqatil fitr waqti wujubiha alaihi summa aysara fa addaha faqad ahsana. Shi ma yake cewa wanda bai samu ba a lokacin da ta zama wajibi a kansa, sai daga baya ya samu sai ya bayar, ya ce to ya kyauta in yi haka din. Yayan uwa masu girma, suwa za a ba zakatul fitr? Malamai sun ƙari juna da sani. Wasu suna ganin cewa ai miskine kawai za a bawa, wasu kuma suna ganin cewa a'a, yadda aka kasa zakkar kuɗi da zakkar dabbobi da zakkar amfanin gona zuwa ga mutane takwas wanda ya zo ƙarƙashin innama sadaqatu ila akiril aya, cewa su za a ba wa wannan zakatul fitr. Wa'ancan sun dogara da waccan ayar da suka ce wannan takwas ɗin za a ba su, kuma wa'annan suka ce a'a, ai akwai hadisin Abdullahi dan Abbas wanda ya ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa ai manzon Allah ya farlanta zakatul fitr ne duhuratan lisa'im min al-lagawi war rafsi wa du'matan lil masakin.
Ya ce ai manzo Allah ya farlanta zakatul fitr ta tsarkake mai azumi daga maganganun wargi da yayi lokacin azumi da kuma maganganu da muka yi a cikin watan waɗanda ba su dace ba. In min bayar za ta tsarkake wannan kurakuran da muka yi. Sannan ana bayar da ita a matsayin ciyarwa ga suwa? Miskinai. Sai suka ce to ai gashi manzo Allah ya ce miskinai, bai kawo wayancan ba. Sai suka ce to wayannan za a ba. Yayan uwa masu girma, abin da ya fi tabbata shine a ba miskinai din idan Allah ya hore, da fatan Ubangiji Allah Ubangiji ya hore mana abin da za mu bayar. Ibadallah, istaghfiru rabbakum summa tubu ilai innahu kana ghaffara. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallar Idi bayan zakatul fitr ita ce ibada da take tunkaro mu nan da ranar Laraba ko ranar Alhamis in Allah ya raya mu. Sai sallar Idi. Yayan uwa masu girma, sallar Idil Fitr sunna ce mai ƙarfi wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama aikinsa da sahabbansa da kulafa'ur rashidun suka tabbatar da haka, kamar yadda hadisin Abu Umair bin Anas yake cewa wasu fatake sun zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai suka ce da shi, ya Rasulullahi, mun shaida jiya mun ga watan Shawwal bayan rana ta faɗi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabbai a ajiye azumi, kashe gari a tafi masallacin Idi domin a halarci me sallar Idi. Wannan hadisi Imam Ahmad da Imam Abu Dauda ne suka ruwaito wannan hadisi. Wannan ne ya nuna cewa sunna ce ita me mai ƙarfi sallar Idi. Yayan uwa masu girma, a sallar Idi ana so a yi wanka in za a tafi, a saka kaya sabo in an sami iko, in ba sami iko ba a samu masu kyau cikin kayan da ake sawa a saka. Sannan kuma idan an je masallaci, sallan nan raka'a biyu ce kawai, kuma ana yin karatunta ne a fili. Ana yi mata kabarbari guda bakwai a raka'a farko, irgawa har da kabbara harama. Yayin da liman ya ɗaga hannu ya ce Allahu akbar, to ɗaya kenan, sai ya ƙaro shida a kai, sun zama bakwai. A ta biyu in ya zo, yayin da zai miƙe raka'a ta biyu zai ce Allahu akbar, ba zai sa wannan a lissafi ba, sai ya yi guda biyar. Shine abin da ya tabbata a sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda hadisin Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi radiyallahu anhu ya faɗa, ya ce qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, at-takbiru fil fitri sab'un fil ula wa kamsun fil ukra wal qira'atu ba'dahuma kiltayhima. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kabarbari a sallar Idil Fitr kabarbari ne guda bakwai, bakwai a raka'a farko, biyar a raka'a ta biyu. Bayan an gama ne ake fara yin karatu, kuma ana yin karatun ne a fili ba a ɓoye ba. Imam Abu Dauda ne ya ruwaito wannan hadisin. Mu sani ya yan uwa masu girma, ba a ɗaga hannu lokacin da ake wannan kabarbari. Daga ta farko kawai ya isa. In muka ɗaga muka ce Allahu akbar, shikenan. Duk sanda zai ce Allahu akbar sai dai mu faɗa kawai da bakinmu, ba sai mun ɗaga hannunmu ba. Haka abin yake a sallar gawa. Sallar gawa ma in ya ce Allahu akbar na farko muka ɗaga hannunmu na farko, to ragowa ukun ko shidan ko taran da za a yi nan gaba duba sai mun ɗaga hannayenmu ba. Wannan hadisi ya tabbatar da haka cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama in ya je sallar Idi, in ya ɗaga hannunsa na farko yi kabbara, baya sake ɗaga hannunsa yayin da yake faɗan kabarbarin sallah din. Haka khulafa'u rashiduna suka yi, haka sauran sahabbai ma duk suka yi. Har ila yau ba a yin nafila, ya yan uwa masu girma, kafin da kuma bayan an gama sallar Idi. Ita ma kanta ai sallar nafila ce, kamar yadda hadisi ya tabbata daga Abdullahi bin Abbas yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama salla yawmal Eid Raka'ataini lam yusalli qablaha wala ba'daha. Akhrajahu sab'a. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo masallacin Idi, da ya zo ba mu ga yayi nafila ba. Haka nan da aka gama sallah ma ba mu ga yayi nafila ba. Da aka yi salloli yayi huɗu ba, shikenan kowa ya tashi ya tafi. Ya yan uwa masu girma, wasu mu in sun je kafin liman ya zo sai kaga mutane suna yin nafilfili, suna yin nafilfili. Hakan ba haka aka ce ai ba. Jira za ka yi, kai ta wannan zikirin da ka fito daga gida kana yi, sai kai ta yi har liman ya zo. Da liman ya zo sai a katse zikiri, a yi sallah, a yi huɗuba. ‘Ya'yan uwa masu girma, sallar Idi ba a yi mata kiran sallah kamar yadda sunna Annabi ta tabbatar. Haka ba a yi mata iƙama. Wannan yake nuna sunna ce ita sallah ita kanta, kamar yadda aikin manzo Allah ya tabbatar da haka, da aikin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Usman Zunnurain da Aliyin Abil Hasanain, da haka ayyukansu ya nuna. ‘Ya'yan uwa masu girma, yana daga cikin sunnar Idi, hanyar da muka bi muka je, in za mu dawo sai mu canza, kamar yadda hadisin Sayyidina Jabir dan Abdullahi, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama idza kana yawmul idi khalafa dariqa. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ranar Idi in ya tafi, baya dawowa ta wannan hanyar da ya bi. Akrajahul Bukhari, Imam al-Bukhari ne fitar da wannan hadisin. Yayan uwa masu girma, mu sani yana daga cikin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a ranar Idi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama in zai fita Idil Fitr, karamar sallah, baya fita daga gidansa sai ya samu wani abu ya ci tukunna. Yakan samu dabinai ya ci su alal afrad, ma'ana yakan ci su wuturi uku, biyar, bakwai, tara. Da haka sunna ce ta Annabi, in za mu fita ranar Idi, in Allah ya ara mana ran zuwa Idi din, mu samu wani abu mu dan sha ko mu dan ci kafin mu tafi, don mu raya wannan sunnan ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma idan a sallah babba ce, in zai fita baya cin komai har sai ya dawo. In ya dawo kuma yakan fara da saifa ko hanta ta dabbar da ya layya da ita, da ita yake farawa. ‘Ya'yan uwa masu girma, ana so mutum ya fita Idi ranar Idi da iyalanka da matanka da duk wanda suke ƙarƙashinka da ‘ya'yanka ƙanana da ‘yan mata da ‘yan samari da mazansu da matansu da tsofaffi da iyaye, duk a tarkata su gaba ɗaya a tafi masallacin Idi. Saboda hadisin Nana Ummu Adiya tana cewa, ta ce ƙalar ta ce umirna an nukurijal awatika, ana umarta mu fito da 'yan matattakinmu da budurwoyin cikinmu, wal huyyada, da masu haila ma a cikinmu, fil idaini, idan Allah ya kai mu lokacin sallar Idi, yashhadnal khaira, su ma su halarci wannan alkhairin wannan rana, wa da'awatul muslimina, da addu'an musulmai, wa yatazilul huyyadu musalla, su kuma masu haila in an je kar su shiga ciki filin masallacin Idi din, sai su ware gefe saboda rashin tsarkin su. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka ruwaito wannan hadisin. Don haka duk wanda aka san za a iya tafiya da shi a ranar Idi, a tarkata gaba ɗaya a tafi, saboda wannan addu'a da ake so da alkhairi na wannan rana ya samu dukkan waɗanda suka halarci wannan sallah. ‘Ya'yan uwa masu girma, mu sani mutum zai dinga yin kabarbari daga gida yayin da zaka fito ka taho masallaci. Zaka da yin kabarbari, Allahu akbar ne, la ilaha illallah walillahi alhamd ne, su zaka dinga faɗa tun daga fitowarka daga gida har ka je masallacin Idi. Kuma ba a ce mu taru wani yana faɗa mu muna amsawa ba, kamar yadda wasu daga ciki suke yin haka din a irin wannan ranaku. Kowa ana so ne ya yi me ya dinga faɗa. Wasu na dogaro da faɗin Sayyidina Umar lokacin da ya je aiki a Mina, da ya ga mutane sun ɗan shagala ba sa yin kabarbari, shine shi ma sai da ƙarfi, shine jama'a sai suka ɗauka. To wannan dai ba dalili ba ne na cewa wai a tara wani yana faɗa Wasu kuma suna faɗa, kamar yadda hakan ma ya nuno a littafin Shehu Usman Dan Fodiyo mai suna Ihya'us Sunna, yake cewa hakan bid'a ne, kowa so ake dinga yi da kansa. Ya yan uwa masu girma, haka abin yake a sallar Idi babba. A sallar Idi akwai kabarbari da ake na salloli guda 20 bayan Idi. Su ma ba wai liman zai dinga faɗa muna faɗa ba, a'a, kowa ya dinga faɗa. Sai dai malamai suka ce babu laifi idan mutane sun shagala liman ya faɗa, amma ba da zimmar wai ya faɗa su ma su faɗa ba. Yayan uwa masu girma, ranakun Idi ranaku ne na farin ciki. Idi babba da Idi ƙarama ranaku ne na farin ciki da yalwata wa iyali da 'yan uwa da sada zumunci da yin sadaka da kyautatawa ga marayu da raunana da marasa ƙarfi da marasa lafiya, domin ana so a cusa kowa farin ciki a wannan rana. Hadisi ya tabbata daga Ummuna Aisha, wata rana mutanen Habasha sun zo suna wasa ranar sallah, daga inda suke tohowa har suna zuwa ƙofar masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna tafiya suna ɗaga takubbansu sama da sandunansu sama, irin wasansu na Larabawa. Sai na Aisha ta ce da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana so ta gani. Manzon Allah ya ce ta biyo ta bayansa, ta bayan kafaɗarsa, ta dinga kallon wannan wasannin. Wannan yake nuna ya halatta ka ɗebi iyali ka kai su inda ake wasa wanda bai saba ma shari'a ba, kamar yaranka ƙanana da iyalanka ma gaba ɗaya, saboda wancan abin da ya faru. Sannan kuma an samu wasu kuyangi sun zo suna buga dukku ranar Idi. Sai na Abubakar ya shigo yake cewa, a yaya gogen kuma shaidan a gidan manzo Allah? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, a ƙyale su, kowace al'umma tana da Idi, mu ma wannan idin mu ne. Wannan duk yana nuna me? Rana ce ta farin ciki da walwala. Sai dai kuma malamai suka ce a yi taka zanzan, kada kuma wannan ya zama me an bige zuwa wajen da me bai kamata ba, kamar guraren shaƙatawa irin na zamani yanzu, inda zaka je ka tara har da akwai guraren da mutum zai tuɓe ya wanka, kuma ya zo mana yanzu mata suna kallonsa, maza suna kallonsa, ya zo ko wajen raye-raye, ko wajen kulab-kulab, da wajen shaye-shaye ana tambele, ko kuma a je a haɗa wani abu mai kama da fati, kuma a zo a saka kaɗe-kaɗe ya zo ya uzzara wa maƙota, ya hana su sakewa, duk da sunan me? Ranar farin ciki ce, ranar sallah ce. Duk irin wayannan abubuwan duk suna faruwa. ‘Ya'yan uwa masu girma, mu sani wannan rana ta ranar Idi rana ce da ake so a faranta kowa da kowa. Da haka waɗanda suke cikin mu raunana, yana da kyau a ce mun ba su zakatul fitr ɗinmu tun kafin ranar Idi, tunda rana ce da ake so a ganka kayi kwalliya kuma ka dafa abinci. To ya kamata a ce an ba su kafin ma ranar sallah, sun sarrafa shi domin su ma su fito a ranar sallah ɗin su yi abincin, su yi dafa-dafan yadda kowa ya farin ciki, su ma su yi farin ciki a wannan rana. Ibadallah, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma izzil Islam wal muslimin wa azil shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da ad-din wansur ibadakal muwahhidin wa hami hawdat ad-din ya rabbal alamin. Ya yan uwa, gab da zan hau mumbari liman babbe mun waya, akwai wasu yan uwa da aka kama su jiya a Niger, talakawa fitik, an kama su an ce sai an ba da miliyan 10 ko kuma a bakacin rayuwarsu. Wannan musiba ta zama ruwan dare yanzu. Cikin Ramadan ɗin da ake ganin wata ne mai alfarma, zubar da jini bai zama bakin komai ba, kama mutane a yi garkuwa da su bai zama bakin komai ba. Da haka Ubangiji, muna tawassuli da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka da sunayenka wanda kai ka faɗa wa kanka da kanka, Allah, masu yin wannan abun, Allah ga ka ga suna. Allahumma ja'al sa'arana ala man zalamana. Allahumma ja'al sa'arana ala man zalamana. Wansurna ala man adana. Allahumma wansurna ala man adana. Allah ka shirya mana 'ya'yanmu. Allah ka shirya mana 'ya'yanmu. Allah Ubangiji ka ba mu damuna mai albarka. Allah Ubangiji ka azurta mu da ganin ƙarshen wannan wata da kuma wasu watannin masu zuwa. Allah Ubangiji ka karɓi ibadunmu da muka yi a wannan wata. Ya Allah Ubangiji, kurakuran da muka aikata Allah ka yafe mana. Shugabanninmu Allah ka gyara mana su. Allah ka gyara su. Allah ka gyara mu mu kanmu mabiyansu. Ya Allah Ubangiji ka gyara saman, ka gyara ƙasan gaba ɗaya. Ya Allah Ubangiji ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah, duk abin da zai tashi hankalinmu Allah kai mana maganinsa. Allah Ubangiji ka sa albarka a cikin rayuwarmu. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tazakkarun. Fazkurullaha al azim al jalil yazkurkum washkuruhu ala ala'ihi wa ni'amihi wa yazidkum wad'uhu yastajib lakum. Qumu ila salatikum yarhamukum.